To Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tashi zai magana akan mahaifa, bai ɗauki mahaifar iyayen annabawa ba, bai ɗauki mahaifar sahabbai ba, bai ɗauki mahaifar musulmai ba, bai ɗauki mahaifar iya kafirai ba, sai ya haɗa duk wata mahaifa ta duniya. Duk inda zai maganar mahaifa, to yana yin maganar mahaifin matekun duniya ne tun daga Bakara hannasi. Sai ya haɗa naki da nata da nasu da kowa ya yi magana. Kenan ke ma Allah ya yi maganar ki tun kafin ki zo duniya, saboda baiwar darajar da Allah ya zaɓe ki, ya liƙa miki maƙyanƙyasar ƙwayayen halitta ga 'ya'ya mata. Ina nufin arrahim. Ya yi daidai da abin da za mu shiga idan muka ɗauki Suratu Ali Imrana aya ta 6. Ubangiji yana cewa bismillahir rahmanir rahim, huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Fil arhami, bai ce fil rahim ba, fil arhami kaifa yasha. Duk duniya ta shiga, in dai mace ce ta shiga wannan ayar. Wallazi shine Ubangiji wanda yusawwirukum, yake suranta ku fil arhami, jam'ur rahim, a cikin mahaifar matekun mata, kaifa ya sha, irin yadda ya ga dama. La ilaha illa huwal azizul hakim. Ubangiji shine mabuwayi gwani a kirkirar halittarsa, wanda halittarsa ba ta kama da kirkirar halittar wani ba. Idan ka ɗauki Suratul Ra'ad aya ta 8, Ubangiji ina cewa bismillahir rahmanir rahim, Allahu ya'lamu ma ta'milu kullu unsa wa ma tagiru al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Arham, kun ji can an ce huwa allazi yusawwirukum fil arham, da yazo wani gurin ya ce wa ma tagibul arham. Kun ji ashe duk inda zai faɗa ba mahaifar mace ɗaya ba. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala cikin Suratul Luqman yake cewa inna Allaha indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham. Kun ji ba, bai ce rahim ba, arham. Kai mateku kuna da martaba, kuna da daraja, kuma Allah ya fito da ku, ya kamata ku ƙara riƙe martabar da Allah ya ba ku. Idan ka dubi Suratul Hajji, Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa nuqirru fil arhami ma nashawi ila ajalin musamma. Arham nan ma arham ne, jam'ur rahim. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin Suratul Baqara inda ke cewa mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun wala yahillu lahunna yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Arham nan ma ba ɗaya bace. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Suratul Nisa'i wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ya kamata mata su nutsu, ya kamata mata su shiga taitayinsu. Yadda Allah yi kishin ku ike ta faɗar abin da bai ba wa maza ba, ya kuma ke so abin da ya sa na ɗauki wannan, duk abin da zai inganta lafiyar mata, wallahi tallahi sai Allah subhanahu wata'ala ya tattara wannan abin da zai inganta lafiyar mata a cikin mahaifar. Amma da ku da kanku da kanku kuke ƙone suturarku, kuke ƙone muruwarku, kuke ƙone darajarku, kuke ƙone lafiyarku. Ƙarshe sai ka ga mace ta rasa inda za ta yi a kimiyyar jikinta. Shi sa a nan ake rigima da ni an ce za a cire wa mace mahaifa. A nan rigima ake da ni. Dalilan da za su sa a cire wa mace mahaifa, to a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kiyaye. To ƴan uwa mata, waɗannan ayoyi da wasunsu Allah subhanahu wa ta'ala Ya faɗe ku ku kaɗai ba tare da ya yi muku kishiyoyin ilimtarwar maza ba. To wannan mahaifa ita muke so mu ɗauka yanzu, mu fito da ita yanzu, mu ilimtar da ku yanzu, mu ba da waɗansu fa'ida taƙaitattu yanzu.